Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa a cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye. Shirin da muka ce mukan tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da aka yi sa ɓoye domin an kar da al'ummar Najeriya. Sunana Muzammil Ibrahim ya kasai da zan kasance da ku a cikin wannan shiri. To alhamdulillah, kamar kowane mako yau ma muna tare da Honorable Amanullahi Aman Muhammad. Honorable, muna ma barka da zuwa.
Assalamu alaikum masu saurari.
Sai kuma Barista Umar Usman Dan Baito, lauyan nan mai zaman kansa. Barista, muna ma barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To a gefe guda sai kuma Comrade Bello Basi Fage, matashin nan mai bibiyar al'amuran ƙasa da kuma gwagwarmaya. Comrade, muna ma barka da zuwa.
Salamu alaikum masu sauraro, barkanmu da dare.
To alhamdulillah. A mai sauraro, da yake batutuwan namu da yawa kuma muka tsaya hira muna cin lokaci, bara kai tsaye na nufi Honorable da mu fara da batun farko na batun da muka tashi da shi a wannan mako, na wato wani sabon yunkuri na gwamnatin tarayya da take so za ta dora akan wata manufarta da aka ce ta gino akai, ko kuma da rahotanni suka tabbatar da ta gino akai, cewa za ta janye hannunta kacokan akan abin da ya shafi ilimin makarantun jami'a. Har a wannan karan ma ƙungiyar malaman jami'a nan jihar Kano, wato ASUU, ta nuna fushinta kan wannan batu cewa gwamnatin tarayya za ta tsame hannunta gaba ɗaya, wato a bawa jami'o'i yancin wato cin gashin kai su zaman kansu, wanda hakan yana nuna duk mutumin da yake zaman kansa to ya zama wato sai abin da ya ce za a yi haka za a yi. Bari fara da Honorable Amanullah. Honorable, ka bibiyi wannan batu na ƙoƙarin gwamnatin tarayya na ta tsame hannunta daga abin da wato yake na janye tallafin karatu gaba ɗaya. Ya ka kalle shi?
To Muzammil, wannan musifa da wannan bala'i da tsohuwar gwamnati ta saka mu da wannan ta zo ta dora, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na faɗa maka tsare-tsare ne, ka gane, na shi Bankin Duniya da IMF. Saboda haka wannan tsare-tsare ne na faɗa maka wanda baki ɗaya yanzu abin da Bature yake cewa irin "it is the last straw that will broke the camel's back". Wannan shine watan ƙashin baya na ƙarshe wanda za a balla, wanda baki ɗaya na faɗa maka za a jefa ƙasar cikin bala'i, cikin musifa. Duk al'umma, ko ba gane ba, da ba ta da ilimi, to kai considering din wannan al'umma doomed, ka gane, ka considering ɗinta ta kusan a shafe ta daga doron ƙasa, ka gane, ta zama extinct, ba ma a zancenta. Saboda haka ilimi, ka gane, shi yake haɓaka kowace irin al'umma. Kuma duk waɗannan na faɗa maka da suke kawo waɗannan tsare-tsaren, ko ba gane ba, kuma su shugabanninmu suke runguma, babu wanda na faɗa maka duk ɗan shekara 80 a ƙasar nan babu wanda mahaifinsa, ka gane, irin su suka mori gajiya karatu ya biya mishi karatun nan. Duk abin da ka sani gwamnati ce ta yi musu, suka zaɓi ƙasashen da suke so suka je suka yi karatu. Saboda gata ma na faɗa maka sai a tura ka wata ƙasar a canja. To ba maganar ilimin jami'a ake ba, maganar ilimin game da secondary school ake. Zai zama na colleges of education, polytechnics, dukkan su yanzu za a ba su abin da ake cewa financial autonomy. Ina mamakin yan majalisar mu lokacin da wannan single handedly shi tsohon kakakin majalisa Femi shi ya dokan nan, bayan Buhari ya tafi ya kawo Tinubu ya saka hannu akan wannan doka. To ita ce ake cewa somu somun hauka zubar da miyau. Daman tun da na ga wannan dokan na ce to mun shiga bala'i da in ba a yi wasa ba za mu daɗe ba mu fito daga cikinsa ba. Shine kaga yanzu abin da ake cewa somu somun hauka, shine kaga kowace jami'a da polytechnic da kowa sun ƙara kuɗin makaranta, misali ba kusan kashi 500, wani ma kashi 1000. Ana biyan 40,000, yanzu mai da shi 200,000, wani 160,000, wani 150,000. Wannan na faɗa maka so mun taɓi ne. Lokacin da aka ce an bashi financial autonomy, to Allah kaɗai ya san inda kuɗin makarantar nan zai dire. Kuma ka san manzon tsira sallallahu alaihi wasallam abin da aka fara saukan mushi shine ikra, ikaratu. Sannan manzon Allah ya ce mana ko da binnin sin ne ka tafi ka nemi ilimi. Yanzu duk tunkahon nan da ake ce a ƙasa ta ci gaba, China ta ci gaba, wane ne ya ci gaba, dukkansu ina faɗa maka babu wanda ya ci gaba a cikin baƙin duhun jahilci. Duk ilimi ne ya kawo musu ci gaba, ya kawo musu arzikin ƙasar nan. Yanzu in ka ɗauki Korea, Malaysia, Singapore, ba su da komi, ilimi suka dogara da shi. Ya zama ne yanzu a duniya in ka sako ƙasashe guda 10, the richest countries in the world, to Singapore tana ciki, Malaysia tana ciki, South Korea tana ciki. Misali ma ba a zancen Jamus, dama ita ce the second largest economy a duniya. Dukkan su ilimi ne kai su inda zai kai su, Mozambique. Yanzu sai ka ce a'a, yanzu kwata-kwata ɗan talaka ina faɗa maka ba zai ilimi ba. Dama in ka ɗauko tun daga 1999 zuwa date, za ka duk 'ya'yansu baki ɗaya a waje suka je suka yi karatu. Saboda haka su ma aka yi brainwashing ɗinsu suka doda wannan tsari na jari hujja. Ka gane jari hujja da muke cewa oligopolistic policies, watan jari hujja na kama ƙasa tsaya ta ƙasa talauta ƙasa. Yanzu misali a wanda kai average abin nan salary ɗin ɗan ƙasa naira 30,000 ne, ka ce ɗansa, ko ba gane ba, ya biya 200,000 misali. Wannan faso mun taɓi ne, ba zancen na faɗa maka sai ya kai ta kai miliyan 1, ina zai samu ta? Sannan na farko kaga ka kashe al'umma guda biyu. Na farko ka bar su bakin duhun jahilci, kuma ka bar su babu abin yi. Tun Da ƙasar babu abin yi, kuma kai trying masa gwamma ka samu abin da muke ce educated nation, al'umma masu ilimi, a ce babu abin yi, da ka samu al'umma yanzu babu abin yi, babu ilimin, kuma babu abin yi, kaga bala'i kan bala'i kenan. Kuma Allah ya ji kan wani minista na education ba su hafin wanda ake ta ce ai ilimi yayi tsada. Tun a lokacin ministan ilimi ne na Babangida, ya ce to in kana tunanin ilimi yana da tsada, ya ce to try ignorance. Ya yadda gwamnati ta kashe ko nawa ne akan ilimi.
Ka sai jahilci kenan.
Eh, ya ce if you think education is expensive, in kana tunanin ilimi na da tsada, to ka jarrabta jahilci kaga wanne ne yafi tsada a ciki. Yanzu duk waɗannan abubuwan da muke gani, rashin tsaro me ya kawo shi? Ta'addanci da sauransu, duk za ka ga rashin ilimi ne, ko ba gane ba? Babu ilimin Islama, babu na zamani da sauransu. Kuma waɗannan yanzu dole ka tafi da ilimin Islama, dole ka tafi da ilimin zamani. To yanzu an zo an ce a'a, mutum miliyan 200, ko ba gane ba, sai dai ƴaƴansu da jikokinmu da tattaɓa kunninmu baki ɗaya mu zo mu zauna, ko ba gane ba, mu ƙare, ka gane, a ƙangin bauta. To in ka duba ma misali ƙangin bautan ma mafi ƙasƙanci za ka yi, because at the end of the day abin da duk bautar da za ka yi shine ka ƙara bauta wanda za a kwashe dukiyar taka, su su kwashe, ka gane, masu madafun iko da ka zaɓe su da hannunka, sannan kuma misali Turawa su kwashe, sannan 'yan China su kwashe, sannan ƙwarori su kwashe, sannan Indiyawa su kwashe. Muzammil, yanzu musifar da bala'in da zaka shiga kenan. Saboda haka kamar yadda nake faɗa maka, slavery ne akan slavery. Saboda haka yadda ka ga misali an hana baƙaƙen America lokacin da ake kangin bauta, aka kai suna bauta, babu magana ilimi, babu karatu, babu rubutu da sauransu. Saboda haka haka ake so a mai da yanzu ƙasar nan tamu Najeriya. Wannan shine duk tsarin su, ko ba gane ba? Saboda haka duk talakan da ya waye gari ya tashi ya kamata ya san da wannan. Sannan kuma ni abin da har yanzu yake ɗaure min kai, ka gane, shine duk wannan masifa a arewacin ƙasar nan za ta kare, amma babu wanda yake magana. Ban ga shugaban ƙasa ba, vice president ba mai magana, ministan ilimin nan wanda yanzu haɓako da wannan ɗan arewa ne, yan majalisun mu sun kama baki sun yi shiru, ka gane, da na wakilan tarayya.
Wai shi wani abun ta fuskar.
Sannan misali na faɗa maka gwamnonin mu sun kama baki sun yi shiru, Muzammil.
To Allah ya kyauta. Barista Umar Usman Dan Baito, ka ji abin da Honorable ya sauka a kansa cewa wannan janye tallafin shi yana ganin kamar abin da ake so hannu jari ake so a koma. Gwamnatin tarayya tana so ta maida su, wato su jami'o'i su koma zaman kansu. Rana zafi inuwa kuna a gurin talaka al'ummar Najeriya.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulullah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Wannan abun ba abin da ɗan Najeriya zai ce sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga babban musibar da ɗan Najeriya ya fara haɗuwa da ita a wannan mulkin da aka shiga shine batun janye tallafin man fetur. To shi kuma wannan wani batu ne na biyu na janye tallafi daga ɓangaren ilimi kwata-kwata.
Kwata-kwata.
Abin da ake nufi da autonomy ɗin nan, za a ba wa jami'a jin kashin kanta, amma fa financial autonomy. Ka gane ko?
Ta nemi kuɗi da kanta.
Enti ta nemi kuɗi ta riƙe kanta, dukkan wata masa'uliya ta rayuwarta yanzu famfam ba ruwan gwamnatin tarayya da ita. To kuma abin da haka ike nufi, ka gane ko, haka yana nufin cewa ilimi zai ƙara shiga cikin halin la haula wala quwwata da taɓarɓarewa da tsada ga talaka. Kwanan nan aka ƙara kuɗaɗen makaranta, da naira 30,000 30 ake biya, 25 biyar a jami'o'i na gwamnatin tarayya. Amma sakamakon somu-somun wannan ba da autonomy ɗin da gwamnatin tarayya ta yi, farashin kuɗin makarantu ya yi tashin goron zabi zuwa 150,000, 90,000.
Daga 30,000.
Daga 30,000. Wanda yanzu idan gwamnatin tarayya ta janye hannunta daga wannan ilimin, at least alat takadiri abin da ɗan talaka zai biya a shekara ɗaya zangon karatu guda ɗaya a jami'a ta federal gamma ba zai gasa naira 500,000 ba. A irin wannan halin da ake ciki na talauci na kaka na kayi.
In zai gama jami'a sai ya nemi wajen miliyan 2 kenan.
To wannan abin da ike nuna maka, ita Najeriya ita ake samu ake datse mata gaba-gaba na yadda za a rusa ta, saboda shi da kake gani babu abin da ike kawo al'umma ci gaba a duk duniya sai ilimi. Abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa man yuridu dunya fa alaihi bil ilmi wa man yuridu al akhirata fa alaihi bil ilmi. Duk wanda yake son ya samu duniya, to na umarce shi da wani abu guda ɗaya, shine ya nemi ilimi. Mai neman ya samu lahira shi ma na umarce shi da wani abu guda ɗaya, ya sami ilimi. To amma rashin kishi, rashin ƙaunar al'umma, ƙaunar sai an biya wa Turawa buƙata, shi yasa zaka ga shugabannin ƙasashe masu tasowa suna ta ɗaukar matakan da za su kassara ilimi. Ilimi yanzu jami'a suka fara warewa cewa za su ba ta autonomy. To alheri da Da girma da darajar jami'a a cikin al'umma shine duk wani abu da zai kawo wa al'umma ci gaba a rayuwa ta jami'a ake samu. Ba wata makaranta da zaka je ka tarar ana kyankyashe likitoci sai a jami'a. Ba inda ake kyankyashe injiniyoyi sai a jami'a. Mutanen da za su kyankyashe su su zama lauyoyi daga jami'a suke zama. To saboda haka dukkan dirkokin da za su kawo wa al'umma ci gaba su riƙe al'umma, yanzu wannan hanyar ita aka biyo a rusa ta. Idan baka manta ba, a gwamnatin Muhammadu Buhari, 'yan majalisa, shi wannan Femi Gbajabiamila yana shugaban majalisa, shi ya yi safansarin ɗin bil, shi ya gabatar da doka a gaban majalisa cewa daga yau a fara ba wa ɗalibai na jami'a bashi su biya kuɗin karatu. An yi doka a lokacin Muhammadu Buhari, amma ba a sa mata hannu ba. Shi dai Femi Gbajabiamila ɗin nan shi ya ƙara ɗaukar wannan doka imika wa Bola Ahmed Tinubu isa mata hannu ta zama doka. Wallahi tallahi tun da aka sa wa wannan dokar hannu na san ilimi ya shiga cikin masifa a Najeriya. Saboda abin da ake nufi, ka fuskanta ko, bashin da za a ba wa ɗalibi, ka san me zai da shi? Kwata-kwata a duniya ba wani amfani da zai yi da shi sai dai ya biya tushin fi. Shi tushin fi ɗin shine wannan kuɗin mai tsada da za a fara biya. To gwamnatin tarayya za ta baka bashi da hannun dama kuma ka bata kai ɗalibi ka miƙa mata da hannun hagu, ka biya tushin fi ɗin makaranta. Wannan tushin fi ɗin shekara 20 da baya sanda muka shiga jami'a tun sannan ake mana barazana da shi, wanda duk ɗan talaka ya kwana da sanin cewa in gwamnati ta ƙaƙaba wannan abin, ka fuskanta ko, to shi da karatu har abada. Yanzu mutum nawa ne a cikin jihar Kano za su iya affording ɗin ₦500,000 a shekara? A ce kana da 'ya'ya guda biyar a jami'a, ya za a ka iya biya su?
Wanda suka fara an amin ya zo sai dai su katse kenan.
Sai dai suka, to yanzu ma kana ganin 90,000, 150,000 da yawa ba su iya biyan registration ba. Na ji VC din Bayero University ana hira da shi a BBC ne, yana cewa daga ƙarshe kokon bara suka sa zuwa wajen manya-manyan mutane da gwamnatoci, ku taimaka ku biya wa 'ya'yan talaka da ba za su iya ba.
Kuma ita gwamnatin tarayya bata ba da nata tallafin ba.
Ta ina?
Ko?
Ka kawo matakin da zai kassara harkar ilimin, wani tallafi zaka bayar? To saboda haka
Amma ita ba a ga hikimar abin da ta yi ba, barista.
Ai babu Babu komai ni a fahimta ta a wannan.
Ba ku hango hikima ba. Ai, ba a ce mutum ya yi abu ba hikima ba.
Ba komai a fahimta ta nan sai koma baya da za ta kassara ƙasar, ta kawo ilimi koma baya, ta kawo al'umma ci baya da shiga cikin fatara da
Barista, ana kukan makarantu idan suna hannun gwamnati ba a iya riƙe su, babu tsari mai kyau. Muna cewa a Turai ga yadda ake, idan suka koma suna cin gashin kansu, wala Allah za su zama kamar na Turai din.
Su gwamnatin Turawan bari suka yi cewa ilimi ya lalace? Ka je ka duba budget ɗin America, ka je ka duba na Japan, ka je ka duba na Germany, zaka ga ilimi yana daga cikin abin da gwamnati ta fi kashewa kuɗi. Amma mu kullum waɗannan waɗanda suke ba da shawarar cewa ku kassara iliminku, ku kassara talaka ta wajen janye mata tallafin man fetur, ku kassara talaka ta wajen janye mata tallafin lafiya, ka fuskanta ko, ai su suke ba da shawara a janye wannan, amma ba za su ba da waɗannan shawarwarin ba. Akwai wani filosofa Balarabe da ike cewa al-ilmu yarfa'u baitin la imada lahu wal jahl yahdimu baitul izzi wa sharafi. Ilimi shi yake ɗaukaka gida, shi yake ɗaukaka al'ummar da ba ta da gata, ba ta da dirkan da za ta tashi. Shi kuma jahilci duk girma duk ɗaukakar al'umma shi yake kassara ta. Wannan abin, ka fuskanta ko, an zo yanzu an kawo cewa harkar mai an janye tallafi, yanzu kuma kaga mutane suna kasa riƙe gidajensu. To ilimin da ake ganin shine ike bawa talaka fata na cewa zai iya ci gaba a gaban shi, to yanzu kuma kassarawa ake, ba kuɗi ba ilimi. Kaga al'umma za ta zama banda 'yan ta'adda da masu aikata laifuffuka a cikin al'umma, ba abin da za a ci gaba da kankashewa. Hukumar ASUU, ƙungiyar malaman jami'a, ba irin ƙoƙari over years da ba ta yi ba na rigima da gwamnatin tarayya akan sai an haɓaka ilimi, sai an inganta harkar koyo da koyarwa, da ɗalibai da iyaye suna gani, ka fuskanta ko, amma aka tankwashe hannu, ake ganin kamar su kawai albashinsu suke nema, ka fuskanta ko. Gashi yanzu gobara ta taso daga kogi, za ta zo ta haɗe kowa a Najeriya. Shi isa kwamarar akwai lokacin da yake cewa shi fa ya daina fita zanga-zanga, saboda me? 'Yan ASUU suna kiran cewa a zo a Allah wadai da waɗannan abubuwan, waɗannan manufofi na karya al'umma da gwamnatoci suke sawa, ka fuskanta ko, amma ɗalibai, iyaye da kowa suna can suna kwance cewa malamansu ne za su yi musu abun nan. Kuma illar wannan abun, ka fuskanta ko, idan ya tabbata a Najeriya, billahi lazi ka buɗe Wawa kekiyar gate ta shigowar talauci, tsiya, kaka na kayi. Saboda da yawa mutane in ka janye autonomy ɗin nan, ka ce jami'a ta sama wa kanta kuɗaɗen shiga, to za a dinga koran malaman da kuma staff ɗin jami'o'i saboda ba za ta iya riƙewa ba.
Allah ya kyauta.
Kuma in ba a sa'a ba, in aka samu lalatattun shugabanni, wallahi za a fara yanka fulotan jami'a ana siyarwa.
Allah ya kyauta. Allah ya kyauta. Kwamar Bello Basi Fage, kai baka hangi uzurin gwamnati a cikin bawa jami'o'i yancin gashin kansu ba ta fuskar sama kansu kuɗin shiga?
To, Muzammil, da farko dai shi wannan tsari ne wanda aka ɗauko shi tun a zamanin shugaba Muhammadu Buhari. Na sha gaya maka cewa ita gwamnatin shugaba Tinubu za ka ga cewa kamar ɗori ce ta gwamnatin shi shugaba Muhammadu Buhari, babu wani tsari da ta fito da shi nata na kanta. Kusan a kan tafarki da shugaba Muhammadu Buhari ya ɗora ƙasar nan a kai, a kan shi ya ɗora. Bambancin su kawai shine shi shugaba Muhammadu Buhari in yana jan ƙasar nan a baya kamar minus 120, to shi yana jan ta minus 160, minus 260 ma. Ka gane ko? Kawai bambancin gaggawan tabbatar da policy din da suka zo da shi ne. Shi Buhari yana yin shi ne strategically, shi kuma kawai yana yin shi anyhow. Shi ne kawai bambancin waccan gwamnatin da wannan gwamnatin. Amma daman kamar yadda muka sha faɗa a nan, ɗori ce. Idan talaka daɗi ya ji a baya, to yanzu ɗorawa za su yi. Ai a lokacin da yake magana cewa zai ɗora daga abin da shugaba Muhammadu Buhari ya yi, waɗansu mutane suna magana kamar siyasa ce. Mun sha gaya mutane ba maganar siyasa. Girman Tinubu a gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ya wuce a tabbatar da wani policy ba tare da yaddarsa ba. Mu dawo mu kalli wannan tsarin, Muzammil. Wato kamar yadda na gaya maka, tsari ne wanda shi shugaba Muhammadu Buhari ya so ya tabbatar da shi tun shekara ta 2016. Akwai kwamiti da aka yi a ƙarƙashin jagorancin Dr. Babalike a daidai lokacin da ASUU suka fara nuna gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari yatsa, suka kawo magana akan cewa shi fa wannan tuition fee din ya kamata a cire shi. Wato mutane da yawa ba su fahimci me ake nufi da tuition fee ba. In ana maganar tuition fee fa, ana maganar complete package da jami'a take da buƙata, tun daga kan kuɗin gudanarwa zuwa kan kuɗin da za a biya malamai albashi. To wannan package ɗin complete ita su ɗalibai shi za su biya. Bambancin tsakanin jami'ar gwamnati da jami'ar ta kuɗi, ka gane ko, shine wannan tuition fee ɗin ita jami'ar gwamnati, gwamnati tana biyan malamai, professors professors da doctors da doctors da assistant lecturer da sauransu, waɗanda suke ɗaukan wannan albashi ɗin duk gwamnati take biya. To wannan nauyin za ta sauke ga baki ɗaya kacokan, za a ɗora wa kan iyaye, su za su rinka biya. Ka gane ko? Kamar wannan ɗan ƙarin da aka samu a wannan 'yan kwanakin, da dama mutane sun ɗauka cewa ai kamar tuition fee ne aka cire. A'a, shi waɗansu abubuwa ne na gudanarwa da ya kamata gwamnati ta yi wa jami'a don su gudanar da al'amuransu ba te ba, shi isa aka fara ɗaukewa daga kan gwamnati sai aka ɗora wa kan iyaye. Shi isa wannan albashin ko kuma wannan kuɗi da ake biya na makaranta ya tafi wajen 200,000. Wato idan aka cire tuition fee ba magana ake ta 200,000 ba fa, idan aka zo registration magana ake ta miliyan 1 da to above.
Miliyan 1.
I'm telling you, ina gaya maka magana ake ta miliyan 1 ta above. Ka gane ko?
Ɗalibi ya biya naira miliyan 1.
Ni fa nake gaya maka wannan maganar, kuma duk malamin jami'a ya sani. Duk malamin jami'a da yake ina gaya maka ina gaya maka Muzammil, duk malamin jami'a da yake ji na ya sani.
A shekarar farko miliyan 1, shekara ta biyu miliyan 1, kwamar ba kwamar.
Ana ɗauko maka da bayanin yadda yake tiryan tiryan. Ina maka magana complete package, yadda ɗan mai kuɗi yake aptu yake biyan kuɗi, yadda yake Skyline yake biyan kuɗi, yadda yake jami'o'i da sauransu yake biyan kuɗi, gwamnati ba ta tallafawa. To haka kai ɗan talaka wanda yake ABU, BUK da sauran university na Najeriya, to haka kai uba zaka dunkule wannan kuɗin naira miliyan barkatai ka biya masa ya je makaranta. Kuma wannan gabar ce a kullum muke nuna wa iyaye ba ma son a kai ga ita, Muzammil, saboda in aka kai ga ita akwai abin da ake ce masa total collapse. Ka gane ko? Su 'ya'yan talakawa dama a yanzu eh, ka gane, ta gaba ki ɗaya, Muzammil.
Total rushewa ta gaba ɗaya kenan.
Ka gane ko? Ai abin da yake bambanta daraja ta ɗan adam da mai daraja da marar daraja shine ilimi. Duk irin waɗannan bayanan da muke da sauransu, inda ba mu samu ilimi ba, baka isa ka zo kai ba, Muzammil. Baka isa aka ce ka zo ka zauna ka zo kai irin waɗannan bayanan, baka isa ka zo kai ba. Saboda haka hali da zaka sani ƙasar ka ta ciki, ɗan adam baya sanin shi wane ne, ya samu izzatin nafs sai yana da ilimi. Ka gane ko? To a yanzu yadda tsarin yake, idan aka tafi a haka ba maganar a zo a fara gogawa tsakanin ɗan mai kuɗi, 'ya'yan talakawa suna neman aiki, ana magana akwai competition wajen neman aiki. A'a, daman an riga an zare ku, su za su ci gaba da bauta, ko in ce 'ya'yanku za su ci gaba da bauta ta dindindin. Su kuma 'ya'yansu su ne za su yi aikin gwamnati, su ne za su yi mulki, su ne za su fahimci halin da ƙasa take ciki da aikin kamfanonuwa.
Su ne za su yi aikin kamfanoni.
Ka gane ko? Kai da akuyar da ake kiwatawa a gida ta ci abinci, kaga in ka tambaye ta ya Najeriya take ciki bata sani ba. To haka kai dan talaka a wannan layin haka zaka tafi, zaka tafi ne dindin dindin a maganar Najeriya, kai da ka fahimci halin da ƙasa take ciki har abada sai yadda ake da kai. To kaga wannan shine ake ce masa total collapse.
Wannan gabar da nake gaya maka, Muzammil, wala an zo wajen. Yadda wannan shugaban kasa ne yanzu ya taho ganga ganga, duk wani abu da talaka yake amfana so yake a cikin shekarar shi ta farko ya zama na cewa an cire shi. Yanzu abin da ya rage shine teaching hospital, wato abin da ya shafi harkar lafiya.
Asibitocin koyarwa.
Eh, ina gaya maka, ka gane, ai can ne na gaya maka.
Duk amma tun da bai fito ba, ba za ka yi saurin yin zargi ba.
Barka, ai ba magana zargi bane. Ai na gaya maka duk policy din shugaba Muhammadu Buhari wanda aka ji kunya dan Najeriya, aka fara maganar ana yunkurin ai a zamanin shugaba Muhammadu Buhari aka ji kunya aka kasa. A yanzu a shekarar ɗayan farko ta Tinubu sai ya tabbatar da shi. Saboda idan a da ana jin kunyaka, ai na sha gaya maka magana a wannan teburin, na ce illar da shugaba Muhammadu Buhari ya wa Najeriya ba illar da ya yi a karan kansa ake gudu ba, a'a, sharrin da zai tsuguna ya kyankyashe, ka gane ko, shi ake gudu, saboda abu ne mawuyaci a samu shugaban da zai zo mulki ya tausaya wa Najeriya. Shi isa a wannan teburin ka ji ina gaya maka cewa, ka gane ko?
Wannan tunanin ka ne.
Ba magana, gashi ya tabbata, Muzammil, ai duk
Ba tunani bane ai.
Ba alƙalma ka kawo ba.
ina zuwa minti ɗaya, ina zuwa, ai ba da ka muke faɗa ba. Wato ka fahimci wani abu, abin da yasa a tsari na hankali aka yi doka, aka yi kotu, su barista za su je kotu da alƙalai da lauyoyi, aka yi doka da ka'ida don ya zama na cewa wannan aikata laifi yana zama deterrence a wajen al'umma. Ka fahimci me nake nufi? Kar a ci gaba da yi.
Darasi ya zama.
Darasi. Ka gane ko? Tsarin shugabannin Najeriya na farar hula tun daga 1999 shine ya za a yi a fito da tsare-tsaren da nauyin da gwamnati take yi wa talaka ta sauke wa kanta, talaka ya zama na cewa baya amfana komai da arzikin ƙasarsa. Ka fahimci me nake nufi? Wannan tsare-tsaren ana jin kunya da alkunyar talakan Najeriya tun daga 1999. Idan za a ƙara masa ₦10, ₦3, sai ana kai kawo a fito da policy yadda za a daidaita. Ka fahimta? Da shugaban Muhammadu Buhari ya zo sai ya ajiye duk wannan alkunyar, sai ya zama na cewa zai tabbatar da shi duk irin raɗaɗin da za a ji talakan zai goya masa baya ya ce abin da ya daidai ne. Malamai na addini za su yi kanikanci su goya masa baya, Muzammil. Ka fahimta ko? Elites waɗanda ake ce musu elite na cikin ƙasa za su yi kanikanci su goya masa baya, Muzammil. Shi sa da muka kalli waɗannan alƙalaman guda uku na ce tun da shugaba Muhammadu Buhari ya samu goyon bayan talakawa da malamai na addini da elite, ya zauna ya buɗe faka-fakansa ya ajiye akan talaka. To duk shugaban da ya zo mulkin Najeriya abin da zai fara kallo shine in har akwai shugaban da a yanzu talaka ya fito da kuɗinsa ya siya masa fam, ba fa shi ya sai fam ba fa, talakawa da kuɗinka da kuɗina, ka gane ko, har da kuɗina, ka gane, har ina da ragowar katin nan, ka fahimci me nake nufi? To ya zama na cewa shugaban da zai zo na tabbata ba zai samu irin wannan gatan da shugaba Muhammadu Buhari ya samu ba. To ka gaya min ta ya za a yi wannan shugaban ya zo ya tausaya wa talaka? Ba zai yiwu ba. Shi yasa na gaya maka a wannan teburin na ce sharrin ba akan shi ake magana ba, a'a, akan wanda zai zo bayan sa ake magana.
Ba dai sharri ba, sai dai ka ce ayyuka da yayi wanda kai a ganin kake ganin na cutarwa ne.
To shikenan, mu ɗauke shi Mu ɗauke shi a mazaunin aikin. Ci gaba ne yanzu ake ɗorawa.
Wanda kake gani.
Yanzu mu ci gaba, Muzammil. Wato kamar yadda na gaya maka, ƙasashen da suke kafa misali da su na jari hujja wanda ake cewa ai shi karatun jami'a ko karatun gaba da sakandare ba right bane, privilege ne.
Ba haƙƙi Dama ce.
Eh, mun yadda, mun yadda. Amma ka je ƙasashen da suke wannan system ɗin ka gani ya tsarin su yake na primary da secondary. Irin naka ne? Ba irin naka bane. Idan ka je irin waɗannan ƙasashen, idan ka samu ilimin primary da secondary ya ishe ka ka fita kai magana a duniya a jika. Kamar zamanin da Turawa ne suka koyar da iyayenmu a elementary, dan elementary na da wanda Turawa suka koyar da shi ya fi wanda ya masters ya digiri na biyu a yanzu a Najeriya sanin halin da ƙasa take ciki. Ka gane ko, Muzammil? To saboda haka in har gwamnatin ƙasa za ta bari local government ta kashe karatun primary, state government ta kashe karatun secondary, federal government ta kashe karatun jami'a, shi yasa in ka lura babu lokacin da aka yi promoting private university anyhow a Najeriya irin zamanin shugaba Muhammadu Buhari, saboda an riga an saita za a zo wajen.
To Allah ya kyauta.
Ka gane ko? Kuma Muzammil, kamar yadda na gaya maka, lokaci ba zai yi wannan ɗinmu ba, amma ka tsaya ka ji wannan magana tana da muhimmanci. Ƙa'ida kowace ƙasa a duniya, Muzammil, tana ware kaso 26 na kasafin kuɗin ƙasarta. Shine benchmark na UNESCO wanda da shi za a yi amfani don a tallafa wa ilimi. Daga shekara ta 2015 har kawo yanzu ba a taɓa saka kaso 10 ba. Baya wuce kaso 7, Muzammil. To ai daman ba za su iya sa wa ilimi abin da ya kamata ba, amma ka je ka kalli kuɗin da ake kashewa gwamnati. Saboda haka wannan dama tana hannun talaka, shi zai iya gyarawa har yanzu da akwai sauran dama, lokaci bai ƙure ba.
To Allah ya kyauta.
Shine.
Honorable, magangaro ɗaya.
Batun akwai wani rahoto da UNICEF, asusu ne na tallafawa ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya, ya fidda wani rahoto a cikin watan nan ko kuma a makon da ya gabata cewa yanzu haka a Najeriya mutum miliyan 17 da dubu ɗari bakwai suna cikin yunwa. Sannan a ciki mutum miliyan 1 suna cikin mummunar yunwa a Najeriya. Shi ne abin da UNICEF ta faɗa, asusun tallafawa ƙananan yara. Wannan abu yana da tsoratarwa ƙwarai da gaske. Wannan abun wani irin kallo kake masa?
To Muzammil, a yau dai na faɗa maka shekara nawa, kusan shekara 9 muna wannan zancen. Kamar yadda muke faɗa ne, duk tsare-tsare na tattalin arziki wanda Muhammadu Buhari ya ɗora ƙasar nan, na faɗa maka. Na farko na faɗa maka ya rugurguza mana darajar kuɗinmu. Na biyu ya rugurguza mana matatan mu. Na uku ya ɗora ƙasar a jirgin ciwo bashi.
Ya zo ya tadda matatun mai dai ba sa yi.
Ko ba gane ba? Ina faɗa maka, ina faɗa maka ya ɗora ƙasar barka Ka gane, ya ɗora ƙasar a jirgin ciwo bashi.
Honorable, ba dai ya zo ya tarar da su a haka.
Misali na faɗa maka. Ya zo na faɗa maka ya ɗora ƙasar a cire duk wani gaba na tallafi, misali na ɓangaren abin da muke cewa noma, food security. A lokacinsa ne taki ya kai ₦30,000. A lokacinsa ne man feshi ya kai abin da ya kai. Saboda haka me kake expecting? Sannan wannan da ya zo ya ɗora, ko ba gane ba, ba wani zancen ba ma wanda isa a gaban shi. Rana ɗaya ce na ƙara muku kuɗin mai daga ₦220 ko ₦200 na kai shi 600 da wannan. Yanzu na kai muku diesel ₦1,000. Yanzu misali naira ku tana 450, na yi muku devaluation ɗinta, na yi devaluation na naira na kai 1000. Yanzu misali kana biyan kuɗin makaranta wanda yanzu muka gama dirya ₦25,000, 30,000, 40,000, yanzu sai ka biya kuɗin makaranta malala gashin tinkiya. Saboda haka waɗannan abin da muke cewa hydra-headed problems ne, baki ɗaya ne aka haɗu da wannan da wannan da wannan. Nake faɗa maka babu wata ƙasa da za ta zama irin wannan. Duk duniya da ka sani, duk ƙasar da ka sani tana sa tallafi, ka gane, a ɓangaren nan guda kusan huɗu ko kuma biyar. Duk wata ƙasa da ka sani, duk ƙarfin tattalin arzikinta, tana sa maka misali tallafi a ɓangaren abin da muke cewa abinci, food security.
Samar da abinci.
Tana sa maka tallafi, ka gane, a maganar abin da muke cewa health security. Tana sa maka tallafi a maganar energy security. Duk waɗannan abubuwa ne na faɗa maka gaɓoɓi wanda da su ƙasa ko kuma turaku suke rayuwa. To kowace turaku yanzu a ƙasar nan an karya ta. An karya maka tsaro, a durƙushe yake. An karya maka food security, a durƙushe wannan gaba take. An karya maka maganar lafiya, a durƙushe take. An karya maka maganar energy security, wanda na faɗa maka yanzu talaka, ina faɗa maka, sai dai ya shiga daji ya ruran karmami, ba zai iya san kanan zuba dan kanan zai ₦1,500. A yanzu da nake faɗa maka maganar nan, diesel yanzu litarsa ₦1,000 ce a yau. To ka faɗa min yaya ba za ka samu wannan musifa ba da wannan bala'i, ka gane? Sannan akwai abin da ake ce kurɗa ƙasa da ƙasa, ko ba gane ba? Ba ni da kaza in shigo da shi, kai kana da kaza in yi kaza. An kulle mana bodojin nan wanda Muhammadu Buhari ne ya kulle su, ka gane? Amma Tinubu yana zo ya buɗe ɓangaren sa, bai buɗe na ɓangaren arewacin ƙasar nan ba.
Ya buɗe na ɓangaren jihohin Yaushe aka buɗe wannan?
Of course. Jihohin yammaci an buɗe musu bodojin su. Lokacin yana zuwa ya buɗe boda na Seme da Iroko da an buɗe su, amma kai har yanzu babu wanda yake magana.
Ina wakilan arewa da ba su same
To ai shine nake faɗa maka, ai su wakilin arewa ba abin da yake gaban su illa ina za mu je, ka gane, mu dirfafi dukiyar ƙasa, mu ma mu samu abin da ake cewa ƙasar mu. That is all, ka gane? 24 hours kamar gwamnoni ne, ka gane, na cewa yau bari mu kawo wani tsari ma za mu zo da shi. Kamar yanzu da shugaban ƙasa ce na janye kuɗin mai, na janye kaza, na kawo devaluation, ya kamata akwai abin da muke cewa think tank, masu tunani, masu kaifin basira, wanda ko akalla gwamnoninmu na arewa ko na shiya ne a Northwest suna da irin wannan think tank din. Muna da masu ilimi gogaggu, muna da masu lissafi, muna da wanda Allah ya ba su kaifin basira. Wallahi in suka zauna awa 2, 3, 4, sati ɗaya sun fito maka da solution. A'a, ba devaluation zaka yi ba, kaza zaka yi ba, kaza kaza zaka yi ba, al'umma ita zaka yi kaza. Amma ina faɗa maka ba sa jin busa kowa, ba sa jin sarewa kowa, ba sa jin magana kowa, sai wannan na faɗa maka abu uku suke jin magana: daga maganar World Bank, sai maganar IMF, sai kuma na faɗa maka abin da su ita America za ta ce musu da yammacin Turai. So duk waɗannan musifar da suka zo suka taru ita ce aka samu wannan bala'i na yunwa. Kuma kamar yadda muke ta faɗa mutane, mutane ku fito ku kwaci yancin kanku. In ka zauna a gida Allah ya maka albarka, ai zaɓen mutanen nan kai, ko ba gane ba?
Ta yaya?
Akwai abin da ake cewa juyin juhali, People's Revolution. Ka fito. Abin da nake faɗa maka, in baka fito ba yunwa za ta kashe Na kowane irin hali.
Juyin hali kamar yaya? A honorable, ba dai na kowane wanda doka ta yadda.
Bari faɗa maka. Bari misali abin da nake nuna maka yanzu, misali faɗa mun akwai wanda yake bin doka yanzu a ƙasar nan? Yanzu barin baka Akwai wanda yake su wanda masu ba ni ina bi, barin faɗa maka.
Baka bin doka kai, honorable? A wai kai ai To in dai haka na bi za a samu wanda suke bi.
To ina faɗa maka manyan nake faɗa maka masu madafin iko. Barin faɗa maka Muzammil, yanzu a CBN akwai shi Jim Obazee, shugaban ƙasa ne ya sa shi as a special investigator. Ya ce abin da ya fara tonowa kawai ya samo kuɗi sama da triliyan 8 wanda aka kwashe. Ya ce wannan so mataɓi ne. Kuma a wannan program ɗin nake faɗa maka da ake zancen basussuka, nake ce maka akwai MD wanda shi kaɗai 450 billion ya kwashe. Amma yanzu fa ina faɗa maka ana ce maka a'a, magana.
Tallafi wanda tallafin ilimin nan abin da yake nema jami'o'i 1.3 trillion suke nema. 1.3 trillion ɗin nan shi CBN ta ɗauka ita kaɗai ta saka wa Polaris Bank, kuma ta zo ta sayar da bankin nan a naira biliyan 50 ta ba mutum, ba sayarwa ba ne, kyauta ka bashi. Abin da ka saka 1.3 trillion ka zo ka ce bani biliyan 50, kaga ma sayarwa ba, kyauta ka bashi wannan abin nan din. To yanzu ka zo ka ce a'a, ya dan adam ba zai mutu ba da yunwa, saboda duk abin da zai fito ya nemi, ko ba gane ba, abin da zai surviving a rayuwar ka riga ka kasara shi. Yanzu abin da nake faɗa maka, kwanan shinkafa naira 3,000 ne yau. In ka buga ka gani 50 kg nawa za ta tashi, kana zancen 50,000 buhu ɗaya. Yau kwanan siga naira 3,000 ne. Kuma ina faɗa maka kullum, ina faɗa maka a program ɗin, Allah bai yi ɗan adam ya ci abu guda ɗaya ba. Ba haka Allah ya gina ka ba. Yayi ka ci nama, yayi ka ci kwai, ka ci ganye da sauransu. To ba abin, to ai babu ma abin da kake samu, because ina faɗa maka shi sa virtually a program mun ji a gidajen rediyo kwanan nan wanda yarinya ta tafi lahira saboda yunwa, an bubbuna mutane bila adadin.
Yanzu abu ɗaya ka koma ci?
Saboda haka kafin ma UNICEF ta fitar da report, abin da ka san is obvious ne abin da ma zai faru. Kuma gashi ita UNICEF ɗin nan ta fito, ko ba gane ba, tunda amce ta United Nation ta ce to ga fa bala'in da yake faruwa a cikin ƙasar nan.
Allah ya kyauta.
Kuma ina faɗa maka babu wani tsari, ka gane, wanda gwamnati ta ɗauko wanda tsari ne na wadatar da ƙasar nan da abinci. Wadatar da ƙasar nan da abinci shine na farko ka rage kuɗin man fetur, saboda komai da ka sani na tattalin arzikinka ya dogara akan farashin mai. Ka rage kuɗin diesel, ka rage kuɗin kananzir, ka rage kuɗin wutar lantarki, ka sako da kuɗin taki, ka gane. Sannan uwa uba, ko kana so ko baka so, in dai kana so a samu sauƙi, banda buɗe boda ma, dole ka dawo da abin da muke cewa price control.
A buɗe boda.
To shine za a samu abin da ake cewa sauƙi nan da nan.
Allah ya kyauta.
Amma in ba wannan matakan aka ɗauka ba, to ina faɗa maka wallahi tallahi abin da ake cewa so muso mun abin nan na faɗa maka sai ta kai, ina faɗa maka yadda ake yin tsunami, ko ba gane ba.
Allah ya kyauta. Allah ya kawo mana sauƙi. Allah ya kyauta dai, kada Allah ya kai mu wannan lokacin. Honorable Barista, mutum miliyan 17 a Najeriya ba su da abincin da za su ci. A ciki ga mutum miliyan 1 ma sun bushe saboda rashin abinci. Wannan Majalisar Ɗinkin Duniya ce ta faɗi wannan ta bakin UNICEF, asusun tallafa ƙananan yara. Me za ka ce kan wannan rahoto?
To inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A wannan rahoto ni ba zan iya ƙaryata shi ba, saboda idan ka kalli abin da ike wakana a ƙasa, to ni a fahimta ta ma kamar sun rage. Wato a wannan rahoto sun lissafa jihohi a Najeriya wanda a cikin jihohin nan nan aka fi fama da musibar yunwa. A ciki akwai jihar Legas, akwai Borno, akwai Katsina, sannan sai Kano. Kuma in ka kalli duk jihohin nan a mulkin da aka yi na bara da na bana, to suna da alaƙa na ƙud da ƙud da su. Legas dai daga nan shugaban ƙasa mai ci ya fito. Ka fuskanta Borno a nan mataimakin shugaban ƙasa na yanzu yake. Sannan Katsina State shugaban da iban Najeriya na bara daga nan ya fito. Mu Kano ma shi ne zaka ce ba mu da kowa. To nan yunwa tafi katutu. Kuma idan ka fita ka duba ka ga ko ina ka gani almajirai ne, talakawa ne suke wani sa'in duk inda ka abun nan ka tabbata in ka haɗu da wani sai ya tambaye ka wani abu, saboda la haula wala quwwata da aka shiga. Ka fuskanta ko? To kuma fa wannan ya zo ne a jaridar, ka gane, a Guardian ta 8 ga watan Septamba na wannan shekarar da muke ciki. To ba wannan miliyan 17 da ta faɗa ba, akwai ƙananan yara kimanin miliyan 35 da suke fama da wannan larurar rashin samun abinci da za su ci ƙoshi a Najeriya.
Yara ƙanana miliyan 30.
35 a ita wannan jaridar Guardian ɗin, ka gane ko?
35.
Wallahi akwai wani mutumi na da yake cewa shi fa da ya ga an haifi jariri a Najeriya ya fara wannan tsala kukan, to wallahi banda tausayi ba abin da yake shigo masa zuciya, saboda cewa ga wani nan ya faɗo ƙasar da masifa da talauci ya mamaye ta.
Eh, amma sai a kyautata zato watakila kafin ya girma an samu sauƙi.
To Allah isa, Allah isa, fatan da kullum muke yi kenan.
Barista, eh.
Haji Muzammil, kafin yanzu ka fuskanta ko akwai jaridar Vanguard, ka gane ko, ta 5 ga watan Julai na shekarar 2022 take cewa ita UNICEF ɗin nan da World Health Organization sun tara alƙalma da suka yi mizanin ƙasashen da suka fi fama da yunwa a duniya. Najeriya ita ta zo na ɗaya a Afirka.
Ta ɗaya Afirka. Sosai.
A duniya kuma duk duniya ita ta zo na biyu.
Mu ne na biyu yanzu.
Ka fuskanta duk duniya kuma fa Najeriya nan komai Allah ya bata, ƙasan noma, dukiya, gwal, mai da komai,
Duk duniya a yunwa.
Al'umma ma, arzikin al'umma ma.
da yawan al'umma da arziki na al'umma, abu ɗaya ta rasa, shugabanni. Ka fuskanta ko wannan matsalar rashin abinci da ake fama da shi a Najeriya, ni a fahimta ta yana da alaƙa ta kud da kud da policy ɗin gwamnatin tarayya. Dalili, eh, bari in gaya maka.
Tsarin da gwamnati take zuwa da shi kenan kai.
Na farko Ta kulle bodoji. Wannan bodojin da yawa wani abincin har daga Sudan yana zuwa Najeriya, daga Nijar. Kasuwan nan da kake gani ta Dawanau kasuwa ce duk West Africa ba kamar ta. To saboda haka da min kulle fajjin amik ake kawo abincin a tara a nan a siyar. To an kulle hanyoyin da take zuwa. Sannan na biyu, sakaci da aka yi da masa'uliyar 'yan dabar dajin nan, musamman gwamnatin da ta wuce ta yi ɗau sakaci, suka zamanto sun kori mutane daga garuruwa, wuraren noman da in ka je in ba kai sa'a ba za a cafke ka, kuma a zo ana cinikinka kamar bijimin sa. Wani sa'in ya koma masu gona sai dai su je su yi wa 'yan ta'adda kwadago. Ka fuskanta ko? Wuraren da ake noma duk mafi yawa inda suka fi shine arewacin Najeriya maso yamma, Katsina, Zamfara, Kano, Kaduna da makamancin haka. In ka ɗauke Benue, ka gane ko, ita ce ta fita daga cikin Core North inda aka fi samun abinci. To duk 'yan ta'adda sun je sun raga-raga da mutanen inda ake samun abincin. Sannan kuma sai wani policy na yanzu nan da gwamnatin tarayya ta zo da shi wanda ike daɗa kawo ta'azzarar kayan abinci. Ka san yanzu gwamnatin tarayya ta fito da wani tsari na siyan hatsi wai da sunan za ta yi rabo. To ni a fahimta ta wannan tsarin yana daga cikin ta'azzara tsadar abinci, saboda dalili shine ɗan kaɗan ɗin da ike wajen mutane, gwamnati ita tafi kowa kuɗi, ta zo da kuɗi da yawa. To shi kuma a ka'idar economy, ka gane ko, tattalin arziki, duk sanda aka samu demand, buƙatar abu da yawa a kasuwa, to farashinsa zai sama. Kuma abin da ifari kenan. Ka fuskanta ko? Wannan siyan da take kuma daga baya sai aka ce ma ai bashi take ba wa jihohi, ko kuma jihohi a wajenta za ta siya. Ka fuskanta ko? Yunwa ake, akwai ƙasashen da abincin nan ya musu yawa, irin su Rasha da shauransu, kyauta suke ba a ƙasashe. Ka buɗe boda, ka buɗe teku, shinkafan nan a shigo da ita ta ko ina. Al misali, yunwa ake so ta kashe mutane. Ka gane ko? Sai take kashe mutane. Yanzu dan Allah dan Annabi, tun lokacin da shugaba Buhari yana kan mulki aka yi ranking ɗin Najeriya ta biyu a duk duniya a yunwa. Ai ya kamata duk tunani mai kyau ka ce ta ko ina ka kawo abinci, ka wadata Najeriya. Abubuwan da Allah yake cewa yayi wa al'umma guda biyu na ni'ima a rayuwa, musamman a suratul Ilafi Quraish da Allah yake faɗa, yake cewa allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Allah shine ya ciyar da al'umma daga yunwa, ya kawo musu kwanciyar hankali sakamakon rashin zaman lafiya da abu nan. To duk ɗan Najeriya ya rasa wannan.
Allah ya kyauta.
Ɗan tafiya kankani za ka yi kana fargaba 'yan ta'adda su kama ka, gashi kuma abincin da ike da kowa ya taking ɗinsa for granted yanzu yana neman ya fi ƙarfin talaka. To ya kamata gaskiyar Allah gwamnati ta canja tunani, kamar inda Ahmad Bola Tinubu i buɗe su Seme boda waɗanda suka haɗa su Kwatano da ragowar ƙasashe daga garuruwan Yarabawa da ragowar maƙotanmu, motoci su shigo, abinci ya shigo, komai arha. To iwaiwayo i dubi ma'amala. To da yake kuma idan ma ka kalli yanzu sabuwar wani policy na federal government, ka fuskanta ko, ta dama Nijar abincin da abubuwa da sauran abubuwa na sauƙi suke shigo Najeriya, ga kuma wata sabuwar policy da mu ba abin da ya haɗa mu da ita sai wai ya suna wannan ECOWAS, cewa ita Nijar ɗin da muke samu ake samun movement ɗin abinci da kyau, shi ma an garkabe su. To waɗannan abubuwan, ka fuskanta ko, wallahi yunwa ba abin da take haifarwa a cikin al'umma sai ta'addanci. Akwai wannan karin magana da Turawa suke cewa "Hungry man is angry man."
Man is an angry
Ka gane ko? Duk mutumin da ike cikin yunwa to kullum zuciyarsa a cikin ɓacin rai yake.
Allah ya kawo sauƙi.
Talauci da kake gani, nasi ya ce kadal faqar an yakuna kufran. Talauci ya kusa rikide i zama kafirci. Saboda haka a kawo mana ƙarshen wannan abu.
Kamar Bello Basi Fagge, wannan rahoto na Majalisar Ɗinkin Duniya na UNICEF, kaji ya sa bayanai suna ta fitowa. Kai ta wace fuska ka kalle shi?
Muzammil, wannan tsari na hali da muka shiga na yunwa a Najeriya ƙirƙirarren abu ne wanda aka ƙirƙire shi tun zamanin shugaba Muhammadu Buhari. Kuma da gangan aka yi wannan policy ɗin, ba wai don inganta abincin cikin gida ba da ake magana.
Da gangan kamar ya?
Da gangan, Muzammil.
Kamar yaya?
Ba inganta inganta noman cikin gida wai ke cewa.
In ba inda da inganta noman cikin gida, Muzammil, aka yi wannan abun. In ba dan da gangan aka yi ba, a shekara ukun farko na ɗaukan policy ɗin da shugaba Muhammadu Buhari ya ɗauka, ƙasar nan ta rinka nutsewa a matsala ta abinci. Tun a wannan lokacin ya kamata a gane cewa eh lalle fa 'yan jari hujja dai a Najeriya sun samu dama sun yi kamfanonuwa suna samun kuɗi, talaka na ƙasa baya amfana wannan tsarin inda ba da gangan ba ne. Shi sa na gaya maka da gangan aka yi wannan policy ɗin na hana shigo da abinci a Najeriya. Aka Kalla sabga ta abinci, aka ce abinci kayan laifi ne, yadda za a kama ka da koken da yadda za a kama ka da ka shigo da shinkafa, duk laifin ku iri ɗaya ne. Duk
Ka shigo da shi ta ba ta ruwa ba, amma in ta ruwa ne ai Baka da matsala in ta ruwa ne.
Ina zuwa. Ina zuwa, bari in karasa maka, tsaya in karasa, tsaya in karasa.
Koken ma ba a kashe shi. Amma ai shoot at sight aka bayar.
Ina zuwa. Ai, haka ne.
Duk wanda ya ɗauko buhun shinkafa a Mai koken ba taɓa bada wannan
Ka gane ko? To duk duniya, to duk duniya, Muzammil, duk duniya na kalubalanci duk waɗanda suke magana cewa ai na sha faɗa cewa China ta yi wannan policy ɗin, na ce ƙarya ne. Har yanzu ban samu wanda ya nuna min yatsa ba. Duk duniya, Muzammil, ba wata ƙasa a duniya da ta taɓa ɗaukan irin wannan matakin, babu. Ko a hali na yaƙi, Muzammil, ana iya barin abu biyu ya shigo, da abinci da magani. Shine ake sealing boda gabaki ɗaya a hali na yaƙi. Amma wannan tsarin aka zo aka tabbatar da shi a zamanin shugaba Muhammadu Buhari. Tun daga lokacin ɗan Najeriya yake fama da rikicin abinci. Tun daga lokacin da aka yi wannan policy din har kawo yanzu. Kuma ba a gyara ba. Shi sa na gaya maka da gangan ake haka. Waɗansu suna zargin cewa ana son a azurta waɗansu ne waɗanda suke da purchasing power a Najeriya. Muzammil, Suke da ƙarfin da za su iya fito da kuɗi su kamfanonuwa da za su yi harkar shinkafa su samu kuɗi a Najeriya.
Me purchasing power?
Shi sa duk mutumin da yake cikin wannan sabgar, idan kai maganar rufe boda, zai ce maka a'a, baya son kai magana saboda yana samun kuɗi. Shi kuma talaka yana cikin masifa. Shi sa suna da ƙarfin ikon da faɗa ajinda a kan su rayu su ci gaba da tatsar jinin talaka waɗanda ba su fi su 20,000 ba a Najeriya, an gwammace sama da mutum miliyan 200 su mutu. Mu dawo kan wannan matsalar, Muzammil. Babu wani dalili da hankali zai yarda da shi a ce, Muzammil, kai sealing boda ta ƙasarka, ka hana shigo da abinci a ƙasarka, baka iya tallafa wa noma daidai da abu da musƙala zaratan ba. Duk duniya ba ƙasar da bata tallafa wa noma. Baka samar wa da manoma iri ba, baka samar da taki ba, baka samar da maganin feshi ba, baka da ƙasa wacce za a iya zuwa a ce akwai sauƙin da manomi zai same ta ya zo ya noman. Baka da tsaro in kana cikin noman, Muzammil, da ranka da babu kusan duk ɗaya wanda zaka tafi daji ka je ka nema, gwamnati bata iya samar maka da tsaro ba. Baka da ilimi yadda za a fito da tsarin da zaka rinka yin mechanized farming. Baka da purchasing power a matsayinka na talaka da ma zaka iya mallakar gonar. Sannan baka da wutar lantarki yadda zaka iya janyowa kai ban ruwa a noma wanda ba na damuna ba, Muzammil. Duk wani abu da ɗan Najeriya yake da buƙata yayi noman da za a ci da Najeriya, gwamnati ba ta samarwa da talaka wannan abu.
Amma ta bayar da tallafi nan muka yi Anchor Borrowers wanda aka ba da suka cinye kuɗin, comrade.
Muzammil, In ana maganar tallafi a Najeriya, ban fiye san ana maganar tallafi ba. Tsarin tallafi a Najeriya, duk ɗan Najeriya ya sani, tsari ne na a tallafa wa waɗansu mutane da ake so. Gwamnatin har yanzu, gwamnatin Najeriya, in ka cire tun zamanin Abacha, ba ta da wani tsari da za ta yi amfani da wani kuɗi ta taimaki 'yan ƙasa, sai dai ta taimaki 'yan siyasa. Tun zamanin Obasanjo haka yanzu duk kuɗin da ka ji an ware da sunan tallafi, waɗansu ake tallafawa. Ai daidai da wannan kuɗin da aka ware aka ba gwamnoni, ai gwamnoni aka tallafawa. Kamar yadda ake zargin 'yan majalisu da sanatoci ba wanda ba a ba wa naira miliyan ɗari ɗari ba. Ka gane ko? Haka su ma gwamnoni aka ba su naira miliyan 5,000 5,000. Ka gane ko? Shi kuma talaka ya tafiyarsa can, babu ruwansa da shi, shi sa ake mutuwa ai. To saboda haka, Muzammil, dole ne a mutu, dole ne al'umma su shiga cikin yanayi, amma kiran da muke wa mahukunta shine dan adam zai iya rayuwa da kowane irin yanayi da suke son su gan shi a ciki. Jahilci, talauci, rashin wayewa, abubuwa da dama, amma ba zai iya haƙuri da yunwa ba. Babu wata ƙasa a duniya, Muzammil, da za a ce mutum miliyan 1 a cikin ƙasar, mutum miliyan 1 ba su san me za su ci ba, ba su san me za su ci ba. Su gararan ba kawai suke akan titi. Sannan kuma wai shugabannin ƙasar wai suna yawo ƙasashen duniya, wai suna roƙon wai a zo ƙasar wai a saka hannun jari. Wannan ba tunani a cikin wannan abin daidai da muskala zarata. Yana da kyau shugabannin ƙasar mu a tsaya a gaya musu gaskiya. Waɗanda suka yi musu yaƙin neman zaɓe, musamman malamai na addini, Muzammil, yadda suka rinka kai kawo akan matsalar da ta shafi Nijar. Ga aiki ya same su, ga inda za su yi aiki, ga yaƙi a cikin gidanka, ga inda kake yaƙi, ƴan ƙasar ka suna mutuwa akan abin da ana sana za a iya gyara shi. Su da suka zo suka kalli al'umma suka ce Muslim Muslim ticket, suna da nauyin haƙƙi ko a wajen Allah. Duk wannan musifar da ake cikin, Muzammil, wallahi sai Allah ya tambaye su, saboda suna da magoya bayan da suka ji maganar su suka ba abin da suka ce. Saboda haka akwai nauyin haƙƙi idan kai
Su kaɗai haƙƙin ya rataya a kansu.
Ai jigo nake gaya maka. Jigo mai isa ban ce talakan gari ba. In har su za su iya zuwa su samu talaka su yaudare shi da Muslim Muslim ticket. Ka gane ko? That is mean a cikin mutane suna da bambanci kenan. Ko ba ka ba, honorable? Suna da bambanci. Me yasa ba a zo an ce talaka ya je tallar ba? An san suna da magoya baya. Shi sa aka ce su je su tallar. To amma su gane cewa shirin su a daidai wannan lokacin cin amana al'ummar da suke bin su ne. Muzammil, cin amana al'ummar da suke bin su ne. Babu wata ƙasa a duniya a yanzu da take cikin halin yunwa. Duk ƙasar da ka je, komin talaucin ta, Muzammil, komin talaucin ƙasa zaka ga ko kaka abinci ba matsala ba ne a ƙasar. Ko kaka abinci ba matsala ba ne a cikin ƙasar. Amma a ce ka ƙasa kamar Najeriya, Muzammil, wacce take ta takwas ko ta tara ko ta 10 a arzikin man fetur a duniya, ta ɗaya a Afirka. Sannan a ce duk Afirka ta fi kowace ƙasa yunwa da talauci.
Allah ya sauke.
Hankali ba zai ɗauka ba, kuma wannan yana nuna maka cewa shugabanni suna yin tsantsar zalunci wajen gudanar da shugabancinsu.
Allah ya
Sannan ina kira ga gwamnoni, Muzammil, kamar yadda suka haɗa kai suka je suka samu Tinubu suka goya masa baya akan cire tallafin man fetur ko kuma ƙarin farashin man fetur, Muzammil, a yanzu su gane cewa fa al'ummarsu suna cikin wani hali. Wannan goyon bayan da suka je suka mara wa Tinubu baya akan a cire wa al'ummarsu tallafin man fetur ko a ƙara musu farashin man fetur domin a ƙara musu kaurin kuɗin da za a turo musu federal allocation, su gane cewa ga halin da al'umma suke ciki.
Allah ya kyauta.
'Yan majalisun tarayya da sanatoci su fahimci cewa fa al'umma fa suna kallon su fa. Talaka yana kallo ana wasan kura da kuɗinsa, ana hawa manya-manyan jifa-jifai da kuɗinsa.
Allah ya kyauta, honorable.
Ana abubuwan da ake so, duk wani abu da ka sani
Comrade.
Yanzu bari faɗa maka kamar yanzu comrade abin da yake faɗa.
mutanen nan, ka gane ko, babu abin da suka gaza yi wa kansu, Muzammil, minti ɗaya. Ka gane, babu abin da suka gaza yi wa kansu.
Babu.
Amma kullum maganar su shine babu abin da za a yi wa talaka.
Talaka.
Kuma da kuɗin talakan nan yana kallon ku, yana kallon ku kuna wasan kura da kuɗinsa.
Allah ya kyauta.
Anya mutanen nan suna son Najeriya kuwa?
Allah ya kyauta.
Ka sai ka so samu inda yake min kaikayi, akwai ziyara da mataimakin shugaban kasa kai garin su Maiduguri. Wallahi wallahi Muzammil, sai da na ƙirga jeep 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 guda 80 daga airport zuwa, na rantse maka da Allah.
Mota mota jib. Ka je ne kai ma?
Guda 80 a video na dinga ɗaya biyu, sai da na ƙirga sai da na ƙirga guda 80, wallahi tallahi Muzammil.
A bidiyo mana. A shi kansa convoy na Tinubun ma in ka gani.
Kuma kamar yadda yake faɗa, misali kullum muna zance duka yau duka gobe shi ya
To, honorable, ina ga mu je ga batun a gurguje, minti ɗaya da rabi rabi zan ba ko minti biyu. A gidan rediyon BBC ya yi hira da wani injiniya Dr. Ado Abdu kan wata na'ura da ita take hana satan man fetur. An ba shi dama ya jarraba. Da satellite aka yi connecting ɗinta, wata na'ura da ake harba sararin duniyar sama. Kana doso gurin kana taɓa pipe ɗin mai ake gano ka. Ya ce an jarraba an jarraba amma an ƙi a neme shi. To, ga kuma wannan shine arzikin ƙasa ana ta sace shi, honorable. Me za mu ce dangane da wannan fasaha ta wannan dokta ɗin?
To abin da za mu ci a gurguje tun da babu lokacin, Muzammil, wannan na faɗa maka kullum ina faɗa maka shi man fetur ɗin ko gurɓataccen mai, whatever za ka kira shi, shine ƙashin bayan rayuwar Najeriya. Saboda haka magana a minti ɗaya ba za ta yi ba, amma a wannan tebur na faɗa maka tun 2015 muke zancen maganar sata gurɓataccen man nan. Lokacin da aka fara, na faɗa maka an fara ne lokacin Muhammadu Buhari, muna an karar da shi, ganga 100,000 suka fara. Ina faɗa maka ganga 100,000, amma kafin Muhammadu Buhari ya tafi sai da aka zo ana kankan da su, muna ɗaukar ganga 900,000, su ma suna ɗaukar ganga 900,000.
Duk kullum a saci ganga dubu ɗari. Wai zuwa ake a zube a ce ku saci wannan mu ɗauki wannan.
Wani susuwa? A'a, to ai raba daidai, misali ka bari misali ana raba daidai da su.
Na ji kace ana raba.
Kuma ina faɗa maka wannan ya kafa kwamiti, shi NSA, former NSA, a shi Monguno, ya ce kwamiti din ya kafa shi yake zaune a kai, sati 2 zai fitar da report, babu wannan. Yanzu wannan suka je, shi sabon NSA da gwamnoni da wane da ministoci suka je wurin, shi ma shiru kake ji. Kuma wannan Ado, Dr. Ado Ado Abdu wanda ya kawo wannan technology din, kana ji fa yana cewa gwamnati ko kuma ƙasar Ingila ko kuma whatever a nan aka taimake shi, ko ba gane ba, da kuɗi da technology din whatever ya iya kirkirar wannan abun.
Dr. Ado Abdu.
Kuma wannan duk abin da kake is via satellite, ana ganin duk abin da ake. Amma ya ce so uku yana zama da shi da group managing director na NNPC a lokacin gwamnati Buhari, kuma har yanzu shi ne GMD, amma ba a taɓa ma kallon shi ba ko a saurare shi. Wannan ma kiran da suka yi, amin ma yake cewa ad hoc committee ne, committee ne na wucin gadi, su suka inviting ɗinsu ya zo ya nuna musu wannan. Saboda haka babu wani report na committee da ya taba ganin light of the day, babu shi. Saboda haka wannan kawai misali za mu ce kullum babban musifa ko kuma duk abin da ka sani, babu abin da babban bala'i da ya samu Najeriya irin gurɓataccen shugabanci.
To Allah ya kyauta. Barista, ga wannan bawan Allah Dr. Abdu Ado da wannan na'ura da ya kirkira ta hana satan mai, ya ka kalli abu?
To ni abin da nake gani alal haƙiƙa a fahimta ta, wannan ƙoƙari na a hana satan mai a Najeriya da ake yi ba da gaske ba ne. Ni wannan fahimta ta ce, saboda shi duk sa'ilin da ka kama mai laifi ka kawo shi gaban shari'a kai ma hukunci mai ƙarfi, to wannan yana zama deterrence, ma'ana yana hana wani sake aikata laifin nan. A Najeriya da ministan tsaro ƙarami da babban shugaban tsaron Najeriya da National Security Advisor da duk wani wanda ya isa a tsaron Najeriya su suka je Delta suka ziyarci kamfaninnika guda biyu wanda aikin kamfaninnikan nan satan man Najeriya. Shi Corporate Affairs Commission, hukumar da take yi wa kamfaninnika rijista, ka gane ko, duk wanda yake darakta da shareholder a kamfanin nan ta san gidansa, ta san adres ɗinsa, ta san waye shi. Har yau ba wanda aka kama, ba wanda aka kai gaban shari'a. Yanzu jaridar Daily Post ta 12 ga watan September nan da muke ciki, ka fuskanta, ta ce NNPC ta gano an yi satar gurɓataccen man fetur a Najeriya daga 2 ga watan September zuwa 8 ga watan September.
So 148.
A kwana 6.
A kwana 6, ka gane ko? Ta gano illegal refineries, matatun man fetur waɗanda suke na satar mai, ka gane, guda 78.
Ɓoyayyu.
Ka gane ko? To abin dariyar wai shine har a inda a cikin abubuwan da ake satan man fetur ɗin wai kuma an kama kwale-kwale, ka gane ko, na katako guda 34. Ka fuskanta ko? To yanzu banda abin dariya a Najeriya a ce ana kusan raba daidai a kullum ta Allah barayin mai suna satar ganga 400,000 a kullum ta Allah, ka ce wai a kwale-kwalen katako guda 34 ake sata. Saboda haka kaga wannan ai raina hankalin ɗan Najeriya ake yi.
Allah ya kyauta.
Saboda haka zaka ga abubuwan inda gaske ne. Ai wannan Brigadier General Esho da ije gaban kwamiti na House of Rep, ai yayi wannan magana cewa inda gaske Najeriya take so ta abin nan, in an kama waɗannan illegal refineries ɗin da ake tace man fetur, a mai da shi mallakar federal government ta dinga amfani da shi.
Allah ya kyauta.
Amma wannan abin ni a wajena kawai wasa ake da hankalin al'umma.
Kai ya ka kalla kwamar na karkare da kai?
Muzammil, tun satin da ya gabata na gaya maka kan cewa maganar wai a ce maka wai wani ɗan ƙasa yana zuwa cikin ƙasa ya wa gwamnati ta annati kuma a ce wai bata sani ba kuma ba yadda za ta yi da shi, to wannan ai labari ne. Ita gwamnati ba abun wasa ba ce, kuma tana da hanyoyin da za ta iya samun bayani ko da bai shafe ta ba, ballantana abin da ya shafe ta kai tsaye irin wannan. Duk duniya Muzammil, babu wata ƙasa mai arzikin man fetur wacce ba ta da na'urori iri-iri kala-kala wacce take detecting gabaki ɗaya area nan. Ai na gaya maka a satin da ya gabata cewa Saudiya 'yan shekarun baya kaɗan ta hukunta waɗansu mutane da ta kama da satan mata mai wanda bai kai ya kawo ba. Ko baras ɗaya ka sata a Saudiya sai an ganka. Saboda haka duniya ta daɗe da ci gaba. Shi wannan bawan Allah da ya zo da wannan sabuwar kimiyyar ya zo da shi mai bi zaman Ingila ne. Ya ɗauka cewa Najeriya wannan abin take da buƙata, ko kuma mahukunta ba su san ana wannan abin ba, ko kuma a'a neman yadda za a magance wannan abin suke yi. Amma yanzu ai bayaninsa ya nuna maka cewa an san ana yi, sannan kuma an san masu yi, sannan kuma ba a san a gyara abu. Ka gane ko? Saboda haka kamar yadda na gaya maka, babu wani abu ko ɗan ta'adda ko kuma menene da za a ce maka an rasa yadda za a yi da shi. Kar ka manta tsohon Chief of Army Staff Attahiru a lokacin yana shugaban runduna ta nawa ne ya taɓa zuwa Hakkam Zero, gashi ga inda zai kama Shekau aka ce ya dawo.
Waye ce dawo?
Senior ɗin shi mana. Ka gane?
High command.
High command dole ya haƙure ya dawo.
Daga sama.
Daga sama. Ka gane ko? Umarni daga sama. Ka gane ko? To ai ita Najeriya a yanzu a halin da ake ciki babu wani abu da zaka ce maka yana faruwa irin wannan wai a ce gwamnati bata sani ba ko kuma ta gaza yadda za ta magance shi.
Allah ya kyauta.
In har kuma da gaske ne wai a ce gwamnati ta gaza yadda za ta magance irin wannan abun, to bai kamata a ce tana zaune akan kujerar da za ta jagoranci al'ummar ƙasa ba.
Allah ya kyauta. Allah kuma ya kawo mana sauƙi. Kusan a nan za mu kawo ƙarshen shirin ɗaurin ɓoye na wannan mako. Wannan muna fatan Allah bai da kai gida lafiya.
Talaka yan uwana, mu ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya kawo mana mafita.
Amin. Barista ɗan Baito.
Allah ya kawo mana sauƙi, Allah ya kawo wa 'yan Najeriya ƙarshen wannan wahala da muke ciki. Assalamu alaikum.
Kwamar Bello Basi.
To wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
To na samu sako daga Alin Shekarau da ke nan Sharaɗa. Mun ga sakonka na ɗaurin ɓoye, muna godiya. Allah kuma ya bar zumunci. Haka kuma akwai barista Abdulsamad Mahmud wanda shi ma ya mana tattaki ya zo shi da barista ɗan Baito. Barista, muna fatan Allah mai da ku gida lafiya baki ɗaya. To a madadin Abba Haruna Idris da shi yake tace sautin ya zo gare ku, ni Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.